Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta Najeriya ta musanta alƙalamin basussuka da ake cewa ya kai tiriliyan 80 da ta karɓa kawo yanzu. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wani hatsarin kwale-kwale da ya auku a gaɓar tekun Murtaniya ya yi sanadiyar mutuwa ko ɓacewar aƙalla mutane 144. Amurka ta ce sojojin ƙasar sama da 100 sun jikkata a hare-haren da Iran ke kaiwa kan muradun ƙasar a yankin Gulf. To ga cikakkun labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa dukkan bayanai da ake yadawa ta kafafen yada labaru da wasu 'yan kanzagi a ƙasar akan cewa ta ciwo bashi da ya kai kusan naira tiriliyan 80 ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu, zancen ƙanzon kurege ne domin adadin bai kai haka ba. Ga rahoton Nasiru Sani.
Batun tarin bashin dai ya tayar da ƙura a ƙasar wadda ya sa ake ta cece kuce, wadda ya sanya majalisar dattawar ƙasar ta gayyaci ministan kuɗi Taiwo Oyedele domin bin bahasin lamarin, inda ministan ke cewa.
A yayin zuwan wannan gwamnati ta gaji bashin naira triliyan 75, to amma sai ake haɗa tsohon bashin da wanda aka ciwo a yanzu ana yi musu kuɗin goro, ana cewa wannan gwamnati ta ɗebi tilin bashi. Abin da ya kamata a sani shine a yayin da ake ci gaba da biyan na baya, an samu faɗuwar darajar kuɗin ƙasar nan wanda ya taka rawa wajen fuskantar hauhawar bashin.
Shi kuwa a nashi ɓangare Muhammad Tahir Monguno, babban mai tsawatarwa a majalisar dattawar, cewa ya ina kuɗaɗen harajin da ake cewa an tara a ƙasar.
Or where are these revenues going?
Ina kuɗaɗen da ake cewa an samu na haraji suka ɓuya har ta kai ga ba iya amfani da kasafin kuɗin ƙasar ba? Kuma ta hanyar amfani da kuɗaɗen kasafin ne al'umma ke gani a ƙasa. Idan har ba a yi amfani da kasafin kuɗaɗen ba, to ina amfanin gwamnati? Saboda tabbatar da tsaro na ɗaya daga cikin haƙƙin da ya rataya a wuyan gwamnati. Domin dukkanin cibiyoyin tsaro da muka gana da su a ƙasar nan ba wanda ya ce mana ya karɓi ko da ƙwandala.
They have received zero allocation in terms of their capital. Where are these monies going to?
Game da wannan lamari dai ba a san macituwo ba sai miya ta ƙare. Nasiru Sani, RFI.
Shugaban ma'aikata na fadar shugaban Najeriya Femi Gbajabiamila ya gurfana gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran laifuka ta ICPC domin amsa tambayoyi kan wata hukumar nan da ake takaddama a kan halascinta. Shi dai Adeniyi Adeyemi, wanda ke ikirarin shine shugaban sabuwar hukumar taimakawa shugaba Tinubu a harkokin zuba jari mai kuce da cece kuce, ya yi zargin cewa sai da ya biya Gbajabiamila naira miliyan 400 kafin tabbatar da shi a jagorancin hukumar. A nashi ɓangare babban bankin Najeriya CBN ya ce ya buɗe asusu ga hukumar bisa umarnin babban akanta na ƙasa. To ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya masu zaman kanta wato Ipman ta ki amincewa da matakin matatar Dangote na komawa sayar musu da man da dalar Amurka maimakon naira da suka saba saya. Matakin da ya sanya suka ki ɗaukar man jiya a matatar. Alhaji Abubakar Mai Gandi, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ɗin na Najeriya, ya yi mana ƙarin haske.
Halin da ake ciki dai a yanzu muna cikin rudani ƙwarai da gaske, domin kamar yadda kowa ya sani mu muna sai da wannan mai da naira ne. To idan aka ce mu je mu sai shi da dala, to ka gaskiya dole za mu samu damuwa a kai. Amma da shike har yanzu dai muna da sauran mai a gidajen mu, muna nan muna sayar da mai ɗin, domin har yanzu ba mu fara so wanda ake amfani da dala ba. Sai dai abin da muke kiran gwamnati, yana da kyau ta shiga tsakani ta dubi abubuwan da ƙasa take ciki, domin ko shakka babu mun san shi Dangote ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske na gina wannan refinery a cikin ƙasa. Ya nuna kishi na ƙasa, ya kawo dukiya ya zuba a cikin wannan ƙasa domin al'umma su samu yalwa. Saboda haka muna kira ga ainihin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta ya duba abubuwan da addamuwan shi Dangote domin ya share mishi hawaye.
Abubakar Mai Gandi, shugaban IPMAN a Najeriya. Idan kun biyo mu cikin shirin Kasuwa a Kai Miki Dole gobe da ƙarfe 8 za ku ji shiri na musamman kan wannan hali. To wata tsawa ta kashe yara shida iyalan gida ɗaya tare da raunata wasu huɗu a ƙaramar hukumar Ganye na jihar Adamawa.
Rotonni sun ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin Lahadi sakamakon ruwan sama da aka tafka mai ƙarfi. A cewar majiyoyi, waɗanda abin ya shafa suna gona ne sai suka nemi mafaka a ƙarƙashin bishiya saboda ruwan sama da ake tafkawa. Shugaba Paul Biya na Kamaru ya shafe tarihi da ya ajiye a shekarar 2024 na kwanaki 42 da ya kwashe a waje, inda halin yanzu ya shafe kwanaki 44 yana hutun jinya ƙasar Switzerland, wanda ya je tun ranar 7 ga watan Yuni. Wannan tsawon rashi na shugaban mai shekaru 93 ya sa 'yan adawa a ƙasar fara matsa lamba ga kotun tsarin mulki da ta yi amfani da sashe na 6 sakin layi na 4 da ya buƙaci shugaba ya koma gida a duk inda yake bayan kwanaki 40. A kan haka ne dai muka tuntuɓi Ali Danash, sakataren jam'iyyar SDF a Duwala, kowanne mataki za su ɗauka idan har kotun take amincewa da buƙatar su?
Da rashin tabbatar da gaskiya akan wannan shari'an da muka soka ta a cikin kotun nan zai kai da cewa ƙasar nan alaman cewa za a samu tashi hankali ƙwarai da gaske, domin babu wanda zai yarda irin abu haka ya faru tsawon shekaru 43 da wani abu. Wannan ma ba ma shugaban ƙasa dama ne, domin ana tuna cewa watakila rashin lafiya da sauransu zai iya ba su wannan dama. Ya kasance kuma su kam suna kan cewa o'o bai ma rashin lafiya, yana aiki. To kagan yana aiki ma ai bai da dama yin shi kwana 40 din ma a waje, kwana 30 ne a ƙasar Kamaru. Duk wani dan aiki kwana 30 ne ya fita ya tafi a ƙasar Kamaru. Gaskiya matsayin da muke ciki dai yanzu dai kowa da kowa na irin taron shi, kuma muna tanadin yadda za a iya haɗa kan 'yan adawa gaba ɗaya ko kuwa waɗanda suka fi ƙarfin ɗin a haɗa kansu ne a zauna a yi taro a yi bincike a ga me za a ɗauka kuma wani hanya za a iya bi. Amma kuma ba za mu iya barin wannan matsayin nan ya zauna haka har shekaru da shekaru ba, kin ga ba zai yiwu.
Ali Danash a tattaunawarsa da Shamsiya Haruna. Wata ƙididdiga kan hada-hadar kasuwanci da ke tsakanin jamhuriyar Nijar da China ta nuna yadda aka samu ƙaruwar yawan kayayyaki da ƙasar ta yankin Sahel ke wato shigarwa Beijing da fiye da kashi 100 tsakanin shekarar 2022 zuwa 2025. Ga Azima Bashir Aminu da ƙarin bayani.
A wani yanayi da alaƙa tsakanin China da jamhuriyar Nijar ke karfafuwa, wata ƙididdiga da ƙasar ta Sin ta tattara na nuni da cewa kayayyakin da ko dai take shigarwa ko kuma ake shigar mata da su daga Nijar sun rubanya, wanda darajarsa ta tashi daga dala biliyan 3 da miliyan 100 a shekarar 2022 zuwa dala biliyan 7 da miliyan 500 a shekarar ta gabata ta 2025. Wannan ƙididdiga ta China na nufin cewa kasuwanci ko kuma hada-hada tsakaninta da Nijar ya karu da kashi 140 da kaso mai yawa na kayayyakin amfanin gona, musamman riɗi, da ƙasar ta Sahel ke kaiwa Beijing. Tun daga ranar 1 ga watan Maris na 2023 ne Sin ta amince da shigar mata da kashi 98 na kayayyakin da ake samarwa a Nijar waɗanda za su nufi kasuwa kai tsaye ba tare da haraji ba, yanda a watan Disamban 2024 ƙasar ta gabashin nahiyar Asiya kuma ta bi mafi ƙarfin tattalin arziki da masana'antu a duniya ta ƙara yawan kayan zuwa kashi 100, lamarin da ya buɗe gagarumar kasuwa ga kayayyakin na Nijar a Beijing.
Shugabannin ƙungiyar ECOWAS sun naɗa tsohon ministan tsaron ƙasar Senegal Janar Birame wato Diop a matsayin wanda zai jagoranci hukumar gudanarwar ƙungiyar. Shugabanni da gwamnatocin ƙasashen yammacin Afirka da ke taro a Freetown, babban birnin Saliyo, sun bayyana naɗin tsohon janar ɗin sojan ne saboda ƙwarewarsa a fannin wanzar da zaman lafiya da ya aiki da Majalisar Ɗinkin Duniya, daidai lokacin da ƙungiyar ke ƙoƙarin murmurewa daga ficewar ƙasashe uku na Sahel, wato Burkina Faso da Mali da kuma Niger, da suka kafa ƙawancen AES. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International, kuma kai tsaye muna a shafinmu na Facebook a hoton bidiyo. Gwamnatin Senegal ta amince da marawa tsohon shugaban ƙasar Macky Sall baya a takarar da yake yi na neman mukamin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, lamarin da ake gani cewa tamkar shugaba Basiru Diomaye Faye ya yi amai ne ya lashe, saboda a can farko ya ce baya da wata masaniya a game da wannan takara. Papa Fara Diallo malami ne a sashen kimiyyar siyasa na jami'ar Gaston Berger da ke birnin St. Louis a Senegal, ya alakanta wannan goyon baya na Basiru Faye da cewa yana da alaka da shirye-shirye da yake yi na kafa jam'iyyar siyasa a ƙarshen wannan mako.
Oui, c'était d'abord pour satisfaire cette demande du président de la République.
Tabbas, da farko akwai batun biya wa shugaba mai ci wasu bukatunsa na siyasa, domin kuwa a yanzu haka shugaba Basiru Diomaye Faye na ƙoƙarin samar da gagarumin ƙawance ne domin samun rinjaye a siyasance. Yana zawarcin wasu daga cikin magadan gari na jam'iyyar tsohon shugaba Macky Sall, wato APR, kamar dai yadda yake zawarcin magoya bayan jam'iyyar PDS. Domin ko a cikin 'yan kwanakin da suka gabata ya gana da ɗan tsohon shugaban ƙasar, wato Karim Wade, a ƙasar Qatar. Abin lura a nan shine tun lokacin da aka raba gari tsakanin shugaba Basiru Faye da tsohon firaministansa Usman Sonko, shugaban ya sauya salo ta hanyar zawarcin wasu fitattun mutane na jam'iyyar Pastef, wadda tun asali jam'iyyarsa ce kuma shine sakataranta. Har wa yau yana ci gaba da aikin ƙarfafa mulkinsa ta hanyar ƙaddamar da sabuwar jam'iyya a ranar 25 ga wannan wata na Yuli. A hasashensa, ta hakan ne zai rage ƙarfin faɗa aji na Sonko, musamman a cikin manyan ma'aikatu da sauran gaɓoɓin tafiyarwa na gwamnati.
De l'administration publique et du gouvernement.
Papa Faro Diallo a Senegal. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wani hatsarin kwale-kwale da ya auku a gabar tekun Murtaniya a makon da ya gabata ya yi sanadiyar mutuwa ko ɓacewar akalla mutane 144. UNHCR ta ce wasu yara biyu da aka ceto a ɗaya daga cikin kwale-kwale da ya nutse sun rasa dukkanin iyayensu da sauran 'yan uwa bayan sun tashi daga ƙasar Gambia. Labaran na zuwa muku ne daga sashin Hausa na RFI. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce akwai sojojin ƙasar kusan 100 da suka jikkata cikin makonni 2 da suka gabata a hare-haren da Iran ke ci gaba da kaiwa kan manufofin Amurka bayan dawowar yaƙin ɓangarorin biyu. Azima a Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Duk da yake ƙasashen Kuwait da Bahrain da kuma Jordan sun sanar da kunna tsaron sararin samaniyar su, wanda suka ce yana ci gaba da kadar da har-haren na Iran, yawaitar sojin Amurkan da ke ci gaba da jikkata da maɓannar da Tehran ke yi ya haddasa muhawara a majalisar Amurka, inda jam'iyyar Democrat ta nemi Donald Trump ya gaggauta tsayar da yaƙin. Kakakin Pentagon Sean Parnell ya ce dukkanin sojojin ba wani gagarumin rauni suka samu ba, Salima galibinsu sun koma bakin aiki. Kalaman da ke matsayin martani ga rahoton New York Times da ke ikirarin cewa ma'aikatar tsaron na ɓoye adadin sojojin da ke jikkata a hare-haren Iran, rahoton da Pentagon ke cewa babu gaskiya a ciki. Cikin makon jiya kaɗai sojin Amurkan uku ne suka mutu, wasu kusan 100 kuma suka jikkata, lamarin da Trump ke cewa tabbas za su ɗauki fansa a wani yanayi da aka ga hari kan wata tanka can a mashigin Hormuz wanda ya tilasta wa jami'an jirgin tserewa ta hanyar amfani da ƙananan jiragen ceton rai.
To yayin zantawa da manema labarai a fadar White House lokacin da shugaban wato Lebanon Joseph Aoun ya kai masa ziyara, shugaban Amurka Donald Trump ya ce a shirye yake tattauna da Hezbollah idan har mahukuntan Beirut suka buƙaci hakan. Haka zalika Trump ya ce zai yi duba kan zargi da ake yi wa dakarun Isra'ila na buɗe wuta kan takwarorinsu na Lebanon. Shugaban na Amurka ya kuma sake nanata aniyarsa na hana Iran mallakar makamin nukiliya, inda ya ce ya sun nakasa ƙarfin sojinta. Ƙasashe sama da 20 a sassan duniya sun ɗauki tsauraran matakai na haramta ko takaita amfani da shafukan sada zumunta ga yara domin kare lafiyar kwakwalwarsu da ɗabi'ursu. Bayan jan hankali da masana suka yi game da yadda shafukan ke janyo matsaloli da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Australia ce ta jagoranci wannan fafutuka, inda ta zama ƙasa ta farko da ta fara aiwatar da cikakken haramci ga yara 'yan ƙasa da shekaru 16. Baya ga ita, ƙasashen Asiya kamar Indonesia da Malaysia sun riga sun fara amfani da nasu dokokin. Ƙasashe irin su Faransa, Turkiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun riga sun kaɗa ƙuri'ar amincewa haramta wa yara 'yan ƙasa da shekaru 15 amfani da social media. Haka zalika ƙasashen Birtaniya, Canada, Norway da kuma ɗaukacin ƙungiyar Tarayyar Turai suna kan ƙarshen shirye-shiryen sanya nasu takunkumin ga yara 'yan ƙasa da shekaru 13 zuwa 16. Babban ƙalubalen da gwamnatocin ke fuskanta a yanzu shine yadda za a tantance ainihin shekarun yaran a intanet ba tare da an keta hakkin sirrinsu ba, da kuma yadda za a hukunta kamfanonin fasaha da suka ƙi bin dokar. Ƙasashe da dama na amfani da tsarin tantance fuska ta kyamara ko fasahar tantance takardun shaida na ƙasa don tabbatar da cewa yara ba su sanya shekarun ƙarya ba domin shiga shafukan. Gabon ce kaɗai ƙasa ta farko a Afirka da ta haramta wa yara 'yan ƙasa da shekaru 16 amfani da shafukan sada zumunta don kare tarbiyya da lafiyar kwakwalwarsu.
Labaran kenan a halin yanzu.